وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Kamar yadda kuka sani, muna yin ainihin watan darasin wannan littafin a tsakanin 'yan uwa ɗaliban ilimi, littafin Mawsu'atu Amradil Lisan na Malam Ayman Hussein, Allah ya saka mai da alkhairi. Wanda wannan ina tunanin za mu tashi a matashiya na aqbahu anwa'il ghiba, aqbahu anwa'il ghiba, wato mafi muni daga cikin nau'ikan giba. Giba da kuke gani a rayuwarmu da muke yi nau'ika daban-daban ne. Akwai nau'i na ainihin wato wanda manoma za ka auka ma ka ci mutuncinsu. Akwai nau'i na 'yan kasuwa za ka hau ka ci mutuncinsu. Akwai nau'i na masu civil servant za ka auka ma, sai ka daga kansu, sai ka ce duk ba su sha ba. Sannan ka koma ainihin watan gama garin gayu da ke yawo cikin gari, su ma sai ka duk baka ba su ba. Sannan ka dawo kan maƙotanka misali, da dai kingin al'umma waɗanda suke rayuwa a cikin ainihin watan duniya nan da muke ciki. To amma mafi muni daga cikin sect ɗin nan da muka faɗa, ba mu na sect ɗin ainihin wato al'ulama ba, malamai, al'umma ma ɗin, al'ulama ɗin ma khasatan malaman addini. To wannan sect ɗin, wannan sector ɗin ulama shine mafi muni daga cikin muninnukan ainihin watan, mafi muni daga cikin munin ainihin watan giba, wanda kuma kaga yanzu aksara intishara, ita tafi yawan yaɗuwa. Dan yanzu duk inda aka zauna, duk wanda irin jahilci ya mai gizo a cikin ƙwaƙwalwa, sai ga shi ma ya ɗauko ainihin watan harshen shi ya auka akan malamai. Kowa ya sani, ba bakon abu ba ne, a kasuwanninmu ne, a areas ɗinmu ne, duk wani area daga cikin areas ɗin rayuwarmu, abin da muka fi kenan shine auka manyan malamanmu. Allah ya shiryar da mu. Malam yake cewa huwa al-khawdu fi a'rad ahli al-ilm, wato mafi muni daga cikin munukan giba shine ainihin watan aukawa cikin mutuncin ma'abota ilimi, mutuncinsu, wa du'at ila Allah, wa du'at da masu wa'azi, waɗanda zaka ga su aikin su yawon wa'azi, aikin su kenan, profession ɗin su kenan. Su ba malamai ba ne ba kuwa, su waɗannan suna wakiltar malamai ne ta ɓangaren isar da saƙon Allah. Su malamai su ne waɗanda ɗin nan dai kuka sani suka masu ba da karatu. Su waɗannan kuma wakilan malamai ne. To galibi za ka ga almajiran malamai ne, dukkaninsu dai aljanna suke nema, Allah ya saka musu. Shi yasa Basmol ya kawo bambancinsu a cikin littafin shi Inna Hazal Ilma Dinu Fanzuru Amman Ta'khuzuna Dinakum, cewa lallai wannan addinin ainihin watan wannan ilimin addini ne, ku lura ga zuwa ga waɗanda za ku koyi ilimomin. To a ƙarshen sai ya kawo babi wanda ya faraka tsakanin ainihin watan du'at da kuma al'ulama. Kun fahimta? Suna da bambanci. Malam sai yake cewa wa zalika, saboda dalili kuwa, li anna iktiyabahum tanfirun lin-nasi min da'watihim. Gulmayi da su, su malamai da du'at da masu wa'azi da masu faɗakarwa a ɓangaren rayuwa daban-daban na addini. To yi da su kowane lokaci, gulma, cin namansu, tanfirun ne linnasi, kore mutane ne min da'awatihim, zuwa ga da'awarsu, karɓan kiran da suke. Kaga su kuma kiran suke zuwa ga kawunan su ko suna kira ne zuwa ga Allah. Zaka zo ka dasa loudspeaker ne a masallaci ka ce a zo a bauta maka, ka zama ɗagutu. Ba zai yi ba. Suna kira ne zuwa ga Allah. To yana da wani hulki daga cikin akhlaq, ɗabi'a wadda ba ta da kyau, wadda wannan ɗabi'a wani shi kuma sai ya ɗauka cikin gari ya dinga yaɗawa, ya dinga yaɗawa, a ce wani, haba, ai duk tarin karatun gana shi kaza yake yi fa. To kaga daga nan ya kori al'umma, ya haramta musu ne damar su zo su koyi wannan karatun su yaɗa. Idan kuma malami ne kuma mai wa'azi cikin gari da kuma ainihin wato wurare da ba da wani, to ai bai aiki da abin da yake yi. Ni na san zumuntan da ya yanke. Kuma shaidani da zaka je ka bincika rayuwar shi, ba zumunta ba, shi ya wani ya kashe. A to me kashe wancan da ka je ka yi shirka ɓoye? Allah ya kare mu.
Malam sai yake cewa kuma wata hazirun linnasi na yi tsallake allati hiya da'watul islam, wadda ita ce da'awar musulunci. Abinda za ka kore su kenan zuwa, za ka kore mutane ka nisanta su daga ainihin wato da'awar musulunci sakamakon yawan gulma da cin naman waɗannan malaman da kake yi na kowane irin gari ne. To 'yan garin za su ce to ai ba su da kima a idan, so what, kawai kowa ya kama gaban shi kawai. To malami ba bai aiki da abin da yake karantarwa ba, to ni zan zo ina bata maka ina lokaci, so what, to ka je wuta. Wa ta'zirin linnasi min dariqihim, kuma yana saunar da mutane ne, yana kore mutane ne, nisantar da su daga tafarkin su, allazi huwa tariqullah, wanda kuma wannan tafarkin shine tafarkin Allah subhanahu wataala. Fa zikru uyubi dullabil ilmi, to ambatan aibobin ɗaliban ilimi, wadda ila Allah, da masu kira zuwa ga Allah, saddin an sabilillahi, korewa ne daga ainihin wato tafarkin Allah. Fanta bi, ka faɗaka kai ɗan uwa, gada a ruɗe ka, kowa ya zai ruɗe ka ce a'a mu ba wannan bayan, duk da ainihin watan mun sani suna kaza ɗin, a haƙura a tsaya nan. Mutanen nan suna tarin falaloli, mu ƙirga alkhairan sun zai yi. Ƙalin Imam Ibn Asakir, ɗaya daga cikin magabata, Imam Ibn Asakir yana cewa rahimahullahu ta'ala: i'lam, ka sani, ya akhi, ya kai dan uwana, waffaqani Allah wa iyyak limardati, Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da ni da kai zuwa ga abubuwan da ya yarda da su. Waja'alana mimman yakhshahu wa yattaqi haqqa tuqati, kuma ya sanya ni da ni da kai a cikin waɗanda suke jin tsoronsa kuma suke taka tsantsan da dokokinsa haƙiƙanin jin tsoronsa. Cewa ne anna luhumal ulama, lallai yi da ainihin watan malamai, cin namansu, masmuma, wallahi yana ɗauke da guba mai tarin yawa, wato nama ne mai guba, in ji Imamu Ibn Asakir. Malamai, duk naman da zaka ci ka da na malamai. Wa adatin lahi fi hatki asari man qisihim ma'luma, kuma cewa ɗabi'an Allah, al'adan Allah wajen keta ainihin watan suturorin malamai da ya masu, ma'alumatu, wannan abu ne sananne. Wa anna man atlaqa lisanahu fil ulama bisalabi, wato cewa duk wanda ya saki harshensa cikin malamai, yana kaskantar da su, yana wulakantar da su, yana yi da su, bai ɗauke su bakin komai ba, yana tunan aibubukansu. Sai malam ya kawo maka a cikin baki alinta kasuwa, wato neman tawayar su by all means, shi dai sai ya yi mai ainihin wato destroy, ya yi condemning ɗinsu malamai, tun daga council ulama, tun daga sama har ƙasa, yi da su zai dinga yi. Allah ya kare mu. Malam sai ke cewa ghalahu Allah qabla mauti bi mautil qalb. Allah subhanahu wa ta'ala, inji Ibnu Asakir, ke cewa duk wanda shi aikinsa ya dinga yi da ainihin wato al'ulama, ya dinga yi da malamai, shi aikinsa kenan, masu karatu, masu wa'azi, shi su ne matsalan shi a cikin al'umma, shi duk sanda ya tashi su ne damuwan nashi. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya jarabce shi da ainihin wato bi mautil qalb, da mutuwan zuciya, qabla mamati, kafin ya mutu, in ji Ibnu Asakir. Duk wanda an ɗabi'arsa haka. Sai ya jawo ayan Alƙur'ani: falyahzar allazina yukhalifuna an amrihi, waɗannan da suke ainihin wato yawan saba ma ainihin wato umarnin Allah, al'amarin Allah, su kiyaye, su yi sauna, an tusibahum fitnatun, gada wata musiba ta zo ta same suna zaune suna rayuwarsu, aw yusibahum azabun alim, ko kuma wani azaba mai muni mai raɗaɗi ta zo ta same su. Su kiyaye masu irin wannan ɗabi'a ce. Fa in qala qa'il, idan mai faɗa yana cewa fa in akhta al-alim fa ma za nasna, to kenan idan malami ya kuskure, to ya za mu kenan? Ba za mu yada kurakuransu ba shi kenan? Su kowane lokaci su ma'asumai ne, su annaba su kenan, an kai su matakin annaba. Wani haka zai ce maka to annabi ne, da ya ce annabi ne sai ga yawa tone tone, masharranci ya fara tone tone.
Ana su ala hazal yanzu akan wannan kuskuren za mu yi shiru, shikenan sun ci bulus. It was the unfortunate, dole sai mun tattauna, dole sai mun yi magana. Aw nubayyinu, ko kuma za mu bayyana da wannan kurakuran da suka yi. Kaji shi yasa wani sai ya ɗauko littafi ya Akhta'ul Malik, wai kurakuran Imam Malik. Da na ga littafin sai ce ba zan saya ba, ba zan saya ba. Ka daɗe ba ka karanta a mutum malikiya ba. Aljawab, jawabi shine anna hazihi matsala, cewa lallai wannan matsala, wannan qadiya ɗin nan nake tazillu fiha al-aqdam. Kun ga kafafuwa suna ainihin watan talalaɗiya a cikin wannan matsala. Malam sai yake cewa faqad taqtadil al-ghiba bi bayan al-haqqi wa yashtabilu amrani. Mai yiwuwa wani lokaci zaka ga giba yi da wani da bayani gaskiya, sai ga abubuwan da giba da bayanin wani matsala ta gaskiya sai ga sun cuɗanya, ka kasa ganewa. Shi yasa ya ce mas'alatin, ya ce matsala ne tazallu fiha al-aqdam, tazallu fiha al-aqdam, wato kafafuwa digadigai suna rawa a cikin wannan matsala, talalaɗiya nan take za ta faru saboda babban matsala ce. Wala yantabihu lizalika illa man wafaqahu Allah wa saddadahu. Babu wanda Allah subhanahu ta'ala zai ba wa faɗakarwa a cikin wannan irin matsalar na cewa da giba da bayanin wata gaskiya dangane da wani kuskuren da wani malami ya yi, yadda zai iya farkawa ya rabe, ya tabbatar da abin da ke daidai a fakaice, ya yi nasiha a hikimance ba tare da ya shiga cikin personality ɗin wancan malami. Ka duba yanzu ga zamanin da ake cikin namu, sai ka wani malami ne kuwa, ka duba hudud ɗin da ke faruwa. Shi yasa Ibn Rajab al-Hanbali, Allah ya saka mai alkhairi, yayi littafi mai suna Al-Farq Bayna Nasiha wa Ta'ir, bambanci tsakanin nasiha da kuma tozartar da wani. Saboda akwai nasiha, akwai tozartar da wani. Malami ne bai taɓa yin kuskure ba, ma'ana ba a taɓa kama shi ya zo da kuskure ba wahid ba, ai bai ba ce ba kuskure, amma kuskure ba wahid wanda da al'umma za ta ce wanga yayi muni, wanga yayi kaza, ba a taɓa samun tsinkiya ba, a taɓa iddilai akan haka ba. Sai can yi ɗaya, sai kaga wani can ya fita, shi ya fi kowa ilimi ai, kuma ya fi kowa kafewa kan gaskiya, da haka sai ya dira kan wancan wannan malamin rabbani din, ya hau ya mai kaca-kaca. Kuma a cikin amma sai goma akwai ishara na taɓa personality ɗin shi saboda rashin mutunci. Allah kare mu da wannan ɗabi'a. Saboda ƙaranci irin waɗannan malaman da muka yi karatu wajensu suna ce mana wa in ma wannan ɗalibin da yake wannan ɗabi'a ƙilan yana da ƙarancin malamai da ya karatu wajensu, ko kuma a'a, ba ƙarancin malamai ba, bai tsaya ya yi karatu gaban malamai yadda ya kamata ba, sai ya tasadduri. So in aka tasaddurin da ya ba da kanshi zai fara karantarwa, da aka tashin farko suna yake son yi, to sai ya dinga taɓa ainihin wato manya-manyan alam na musulunci domin ya kai ga wannan garar ɗinsa. Saboda yayin da ya taɓa wanci aka ga yanzu wannan majalisin da muka shirya, kun ganta nan, karatu ne tsantsa muka gudana ko? To da za mu zo mu shirya taken wannan karatun shine za mu ɗauko wani babban malami yanzu a ce za mu daga kansa. Ina mai tabbatar muku a yau za ta kewaye Najeriya kaf, saboda mutane li'annan nasa inna nasa ma'atun bisu, zuciya ta fi tasirantuwa da sharri. Ai ba za a yaɗa ta ba. Don haka da mun sa a fejin wannan karatun kaza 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 kaza, wanda za ta nuna unwani, address, an taɓa wani mutuncin wani malami ko babba, yana mai tabbatar muku aƙalla sai kaga lakin sama da dubu kaza. An shiga ido kawai, ido mai kungi. To tsari na malamai rabbaniyawa suna tarbiyyantar da mutane da karantar da al'umma da karantar da su a wayar da kansu ta wannan hanya. A daɗe ana yi sai mai gaskiya. Shi yasa za ka samu malamai magabata aikin su kenan. Sai kaga an ce sun yi kaza. Sakhawi, ina karantawa Alamuddin Sakhawi, ina ganin ko Sakhawi ko kuma Alamuddin Sakhawi. Kun san Sakhawi guda biyu ne. Akwai Sakhawi na ainihin watan duniyan Qurra'u, shine Alamuddin kenan Sakhawi. Akwai kuma Sakhawi na hadisi wanda shi ne zaka kare ne ga Alhafiz Suyuti. Ɗayan biyun cikin waɗannan Daga yake kawo tarihin majalis ɗin da suka yi na ainihin wato karatuttuka. To abin da suke yi kenan. Abin da suke yi kenan. Allah ya ba mu ikon koyi da su. To malam sai ya dawo dai muke bayani akai. Malam ke cewa waja'ala lahu furqanan yafruqu bihi bayna al-haqq wal batil. Kuma Allah subhanahu ta'ala ya sanya mashi al-furqan, marabiya, ido na basira wanda zai fayyace tsakanin gaskiya da ƙarya. Wato yayin da zai wannan nasiha, yana son yi nasiha kuma bai son ya auka cikin personality din shi, kuma bai son ya auka cikin babi na giba, kuma sai ya dai gabatar da wannan nasiha, kuma dole sai ya yi ta. To shine sai Allah subhanahu ta'ala in ya sanya mashi irin wannan basira da zai iya fayyacewa, to wannan kan ya tsira. Shine ya kawo aya da cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wa'inda ku imani, in tattaqullaha, in kuka ji tsoron Allah, yaj'al lakum furqana, zai sanya muku furqan, marabiya tsakanin gaskiya da ƙarya, tsakanin ɓanna da ainihin wato gyara. Duk yadda zaka sai kana ƙoƙarin ainihin wato kirdadan daidai cikin al'amuranka, kuma da kaga feshin hasada za ta motso maka wani ɓanna wanda za ka auka cikin wani mutuncin malami, sai kai ƙoƙari ka toshe kafa. Saboda duk wannan abu result ɗin shine hasada. Shi yasa Ibn Jauzi yake cewa a cikin Saidul Khatir, ina jin daɗin karatun da Ibn Jauzi yake cewa babu inda zaka ga hasada kamar tsakanin yan juna ɗaliban ilimi. Yace babu inda hasada yake cewa, domin yake cewa malami da ke gani ga nazirinsa, ga wanda yake ƙarininsa ne, irin matakin su ɗaya, to yana yawan mai hasada. Yace ce shi bai gani ba. Abdullahi Gwandu ma cikin Fara'idul Jalila ɗinsa ya tabbatar da wannan magana. Shi yana cewa ma idan za su ba da shaida akan juna, kamar ana sa shi babu kalamul aqran, yake cewa to raddi ba za a karɓa ba, domin li'annahum, domin su ashidda'u fil hasadi, suna da tsanani a wajen fagen hasada. Yace fiye da ma ainihin wato kaman bunsuru ne da za a sake shi kadai cikin ainihin wato garken akuyoyi waɗanda za su dinga me, za a sakan masu. To kaga za su dinga yin ainihin wato me, faɗa da juna domin ainihin wato wannan abin. Allah shirye mu. Malam yake cewa fa ala talibul ilm, ya kamata ga ɗalibin ilimi an yi bayyana khata, ya bayyanar da kuskure in ya ga kuskure, in dai labudda ne. Amma idan ya zama kuskure ne wanda yake cewa irin kuskure ne wanda za a dan kawar da kanta, kawar da kai mana. Ba dole akwai kuskuren da kai idan ka zo ka gyara sai a ce me fa'ida. Ka sa akwai kuskuren da in ka ji wani ya miƙe a masallaci ya jawo hadisi ba daidai ba. Ka san cikin mutane yanzu kada ka raina kowa. Akwai wanda yana da ƙwaƙwalwa mai ƙarfi sosai, ya riƙe ta yadda ya jawo ta kuma ya fassara ta a yadda ya fassara ta. In ka gan shi kamar magana, kamar faɗakarwa, wani hadisin da ka jawo ba daidai ba ne ba, ka koma ka masu bayani. Idan ya yi, falillahi alhamd. Idan bai yi ba, kana iya miƙewa masallaci ka ce hadisi kaza da aka jawo lokaci kaza an ɗan samu tuntuɓen harshe, amma ga yadda take daidai nan. Malam bai samu daman dawowa ya ɗan yi bayani ba, mun ɗan yi ne saboda wanda ya ji ya samu ya faɗaku. Misali, irin waɗannan abubuwa. Amma kaga in misali irin baiti haka, kaga lahani ne cikin kalamun nasu ko ba ta da wani tasiri, ba ta da wani tasiri. Amma waccan ta shari'a to sai a yi ƙoƙari a faɗakar a kanta. Malam sai ke cewa me? Wala yatajawazu bil qadhi fil alim. Wato wannan gada ya ɗauke shi ya kai fagen da zai dinga suka cikin malami. Haba wannan, haba kaza ya ce wannan matsalar ma bai iya warware ta. Haba, kaif la yuhallilu misla hadhihi al-qadiyya. Haba, kaif, kaif. Ina mamaki irin wannan matsalar ba zai iya warware ta ba. هذه مسألة واضحة، هذه قضية واضحة، فكيف يخفى على مثل هذا العالم؟ In wannan matsalar tana a ce wannan malami bai san ta ba, shikenan duk yawon da ya je, duk wanga certificate din ya tara, wai wai haka ake kan shi abin nan dakta.
Amma ka duba wannan matsayin ta ɓoye gare shi. To kai ka san kawai ba kuma kana rusa shi ne kawai. Ya yi da kwalin banza kenan kake nufi. Allah ya kare mu. Malam sai yake cewa awi taqlil min sha'ani, kun gani ko kuma ya dinga karantar da al'amuran sai ya ce duba ba wai wanda wai a haka ya gama haya Islam, amma eloquence of speech bai da shi. A haka ya yi haya Islam tun daga nursery har secondary, amma kuma bai da eloquent of speech. To kaga irin wannan ai kana karantar da al'amarinsa ne, kana ne dan me zai irin wannan buƙata amma bai jin larabci. Kwakwalwa ba ɗaya ba, ƙwaƙwalwa ba ɗaya ba. Ba za ka kallaba ma kowa sai ya zama perfect ba. To amma kai dole dole ne sai ka guguza ainihin wato mutuncinsa. Ko ka duba kuwa degree ke gare shi a Islamic studies, amma he cannot read in Arabic, he cannot speak in Arabic, he cannot write in Arabic. Misali, kuma kana ayyana shi, kai ba kana nasiha ba ne, kana kira masu irin waɗannan damar su yi ƙoƙari su mai da hankali su dawo su gyara karatu ba. Kai kana yi ne wani kake kira, kana ayyanawa, kana cin mutuncin shi. Imamu Shafi'i ko yake cewa tagammanni bi nusika fin furadi wa jannibni nasihata fil jama'a fa inna nusa bainan nasi naw'un min at-tawbiq ila ala istima'. Yake cewa inda ina cikin mutane ka gani, inda ina cikin mutane ka ƙyale ni, gada kamar nasiha. Bi ma'ana gada ka zo ka yanda mutane mu suke yi, wasu zaka ga kana cikin mutane wai bai tashi ma nasiha ba, duk daman da kuke da shi tare da shi ba, sai ana cikin mutane ya bai kowa ya haɗu sai ya ce maka kaza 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 da abubuwan ya lissafo su. Kaga nan ya fallasa ka, sannan kuma bai gabatar da nasiha hikima ba. Sai Imamu Shafi'i yake cewa fa inna nusa, domin nasiha da ke bainan nasi kankanan al'umman mutane, baina jama'a, nau'un min at-tawbiq ila al-istima', wani nau'i ne, wani dama ne na dan kaga mutum ya dan kunyatar da kai, ya tozartar da kai, ya karantar da al'amuran ka. Yace ba zan yarda da wannan abun ba. Balantana kai tsakaninka da malami, kila kai kana da ƙarancin ilimi, iliminka cokali yake da ka hada da ilimin malami, amma cikin jama'a da aka farmashi. Sai kuma yayi magana sai ya ce yana da girman kai. Kaji mana yake malamin ke da girman kai, wanda ya kwashe shekaru yana ɗiban karatu, sai shi da yake da ƙarancin ilimi a cokali kuma ya zo ya mai magana ba in respectful way ba a cikin jama'a, wai da su in the name of nasiha ba zai kunyatar da shi, wai kuma sai a ce wai ya mai girman kai. Sai da a ce kawai da ya mai mu'amala yadda mai mu'amala, ya nuna shi bai san ciwon kanshi da haka kai ma sai ka ɗan jefe shi, ka ɗan yakuce shi haka,
Ya gane akwai bambanci.
ya ɗan gane cewa akwai bambanci. Allah ya sa mu dace. Muna ina? Malam sai yake cewa me?
Amin.
A ittihami fahimi, ko kuma a'a kana tuhuman fahimtar shi. A ji wannan fahimtar ma yanzu, ji wannan fahimtar nan, Allah fi sabilillah. Wannan littafin ba wanda zai bari. Allah duk yanda kake sai ya taba ka ta wani ɓangare.
Wasu.
A kuwa sai ya ji yasa dole ka ji gabanka ko ina a mace. Aw ghairi zalik, ko kuma wani haka, ma iza balagal alim la karihahu, wanda matsalar da ta isa wajen al'alim din, malami ko masanin, cewa ga yanda ka far mashi ba zai ji daɗi ba. Wallahi kai ka san akwai wanda yanzu nan Allah ya ƙara mala Ali a dawo lafiya.
Amin.
Akwai sanda nan wata matsala ta abin nan haka, sai ya rubuta wasiƙa ta musamman ya aika ma ɗaya daga cikin manyan malamanmu na ƙasa. Da ya aika mashi, wallahi wannan malamin da ya ji daɗin wannan wasiƙa, ya ji daɗin yadda malam ya gabatar mai waɗannan kalmomi masu tsada ta jawo hankali da faɗakarwa akan abin da ya yi nufin faɗakar da shi. Wallahi fitowa ya yi yayyaban malam, kuma wallahi ya mai addu'an fatan alkhairi. Kuna tunanin da ya hau mimbari ne ya bayyanar da waɗannan abubuwan, kana tunanin a social media kana da access da shi, wannan ban shi kana da shi, da wasu damomi da ke gare ka wanda kana da damar ka isa mai da sako ta hanyoyi burjik ba tare da duk duniya kowa ya sani sai kai sai shi, amma kawai sai ka naɗe mimbari, daɗi daɗi sauti, ka daga kan shi. To ban sani ba waɗannan da ke gaya ma Su ne za su gyara ma malam kuskuren kuku? A'a, ni ban san ko tona ko kawai yana zaune a cikin ɗaki sai ga wani, duba abin da ya mani.
Ba zai fahimce ka ba.
Ba zai fahimce ka ba. Wala duk ya duba, wallahi sai wanda zuciyar shi ta kai nesa sosai, amma da wuya ya iya gamsuwa 100%. Wala ko ya gamsu, sai ya dinga kallon ka da wannan fuskar, zai ce wani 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 akwai ƙarancin ikhlasi a lamarin shi.
Bai ma gamsuwa.
Bai ma gamsuwa.
Sai ya kawo duk yadda zai, sai ya kawo shi.
Akwai masu gamsuwa. Muna ina? Malam sai yake cewa masalan, misali, ya kuli, sai ce laqad afta shaykh fulan bi kaza, wani ko malami kaza ya yi fatawa da yin fatawa kaza. Ku duba ko ƙarancin ilimi, bai bincike. It's not a researcher. Bai updating din kansa. Kullum haka yake dunkun cikin littafi ɗaya nan. Na san masdarin shi, littafi ɗaya ne masdarin shi. Da kwa ɗauke wannan littafin, babu wannan, babu inda zai koma. Ka san kada ka yi da gano masdarin kan kai ɗalibin ilimi ne, ka shiga uku. Ya zama kana yawo wanda ka tsaya littafi ɗaya kama kalima da fata. So wastadalla ala zalika bi salati adilla, ya kafa hujjoji da ainihin wato hujjoji uku. Wa za khata, wannan kuskure ne. Dalilai uku ne ya gabatarwa. Li'anna dalil al-awwal sahih, domin dalilin farko ingantacce ne, masalan, misali, walakin la dalalata fi, amma dalilin farko, wato min nahiyati diraya wa riwaya, dalilai kamar hadisai ne guda uku ya jawo, kuna ji, hadisan duka guda uku, biyun duka rubabbu ne, ba su inganta ba, amma ɗayan as-sahih, ya inganta min nahiyati sanad, kun fahimta? Amma min jihati dalala ba nassi ba ne ba. Ba a cewa nafsi, wani sai yana cewa nafsi, ba nafsi ake ba, nassi, wato ba nassi ba ne ba. Kaza akwai salon hiran mutanen, zai mutane cewa akwai nafsi a kai, wai nafsi yake, wai shi nafsi yake, wani yana cewa nafsi. Nassi, babu nassi akan matsala, ba nassi ba ne akan matsala. Nassi shine ya zama ainihin wato mantukin wannan ayan ko hadisin ya zama yana fadawa ne akan wannan madlulin muayyan din da ke nufi. Sai ya ce me malam? Sai ya ce والثاني ضعيف لا تقوم به حجة ويبين ضعفه. Kuma hujja na biyu da'ifi ne, kuma babu hujja ba zai tsayu akan wannan hadisin da'ifi ba, misali. Wa thalith sahih min haythu thubut, yes, shi ma kan na ukun shi ma kan shi ya tabbata min nahiyati diraya misali, amma kuma mai min haythu lakinnahu akhta fi tahqiq al-manat, sai dai yayi kuskure wajen alakanta hukunci da wannan hadisin, yayi kuskure babba. Wa yubayyin wajh al-khata, sai ya bayyana da fuskan mai kuskure. ثم يذكر الصواب, sannan ya ambaci daidan. Wal yahdhar fi asna'i jawabi an yastajirahu shaytan, sai dai ya kiyaye kowa cikin tsatsakin bayanin sa da shaytan ya dashi lil ghamzi aw lil lamzi, domin zinde ko nune. Kai ka duba, yana kaɗan sai dinga duba, wai duba wannan ne wuce, ku duba gani, zai ci yana nune, yana zinde. Wa hadhihi qadiyatun wadiha ka qawlihi mathalan, misali irin faɗan da zai dinga, wa hadhihi qadiyatun wadiha, ta wannan matsala ce a sarari take, amma mun ga ƙarancin ilimin shi, ilimin shi a cokali yake misali, haka zai dinga cewa ala la tafa ala sigar tullabul ilm, ai ƙananan ɗalibai ma wallahi ƴan Izziya ma ba za ta wannan matsalar ma ba za ta abin nan ɗinsu ba. Balantana ma cewa kana ka sa rigar malinta wa har da ruwan yake bingije da shi cikin gari. Aka no wannan duk suwar ɗin yadda ake maganganun kenan. Wannan duk demonstrate muka yi a ƙa'idan koyarwa, wannan shine ai shi ake so ka fitar da karatun in different ways, in different forms. Ku ne educationist ɗin kuka gaya mana haka. So au ka ƙauli, ko kuma kamar faɗin shi, haza wadih. Ha, wai ka duba haka ma wai yana cikin manya-manyan malamai a cewa wai bai iya bambanta maf'ulun bihi da na'ibin fa'ili. Ka san malam wanda ya karanta, wanda ya ɗan ƙware a nahu, to in ba hankali yayi ba, to kuwa aiki ya gan shi. Aiki ya gan shi.
Ka ɗauke kamar ɗan jaridar larabci. Lakinnahu hada anhu lil hawa, sai dai shi son zuciya ne ta kawar da shi zuwa ga daidai, bai kai ga fahimtar matsalar yadda ta kamata ba. Kun gani ko yana tuhumar malami kuma abun a zuciya take. Aw haza min qillati fahmihi, ko kuma wannan yana daga cikin ƙarancin fahimtarsa. Shi yasa Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, da yake su malamai ne nuqat adilai, Allah ya ji kansu, yayi littafi Raf'ul Malam an A'immatul A'lam, wato ɗaukaka zargi malam, ɗaukaka raful malam, ɗaukaka zargi an a'immatul a'lam, daga manya-manyan malamai irin su Malik, Shafi, Abu Hanifa, Imam Ahmad ibn Hanbal. Ya ce littafin akan su yi, ina nan da shi. Da sanda ka zo ɗaki na zan nuna mashi yana cikin library ɗina. Wato zargin da ake yi, a ya zai a ce yanzu kamar Abu Hanifa ma kasarta ilmi, ta har yawan ilimin shi, amma duba khalafa nas sarih, ya saba ma nasi zahiri. Misali kana zargin shi kaga ka ɗauko ka kai rududu a kan shi. To ka gani ko baka san lokacin sa yadda abun ya faru, ka koma cikin wannan littafin Raf'ul Malam an A'immatul A'lam na Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, duk an musu uzuri. Shi yasa mai Hirzul Amani wa wajita ne ke cewa wa zunna bihi khairan wa samih nasijahu, kai zaton alkhairi ga wannan ainihin wata aikin da nake akai, wannan aikin da nake yi, wa samih nasijahu, saƙan ka ɗan kawar da kai idan kaga wa in kana halala, ko da ya kasance mai walwala ne, irin da ya saka bata kwari ba, littafin da zai karatun da zai zuba, matsalolin da zai tattauna, inda ya kuskure ka mai afuwa, ka duba na yi alkhairi mana. Ya ce wa sallim li ihda al-husnayn isabatu wa ukhra ijtihadun fa masaban fa amala. Da yake cewa ka ɗauki ɗayan biyu, wa in ma in dai na yi nufin daidai ne, tunda na yi nufin daidai ne akwai ɗayan abu biyu, na yi nufin daidai na zo aikatawa ban dace daidan ba. To da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa me wanda ya dace din yana da lada biyu, wanda yake da kuskure yana da me lada ɗaya. Tunda ijtihadi ya je ƙoƙari ya je ya tabbatar da daidai, amma sai ya mi ya samu talalabiya ta jarabawa ta rayuwa, tunda wanda babu wanda ya wuce wannan fagen. Muna ina? Mun kusan kaiwa matakin kashe tsayawa.
وهذا من قلة فهمه أو لقد جاءنا.
Aw haza min qillati fahmi aw laqad ja'ana bima lam ya'ti bi awail. Wallahi wannan ilimin da ya zo da shi tun daga malaman farko zuwa har zuwa yanzu, wallahi ba wanda ya zo mana da wannan. Duk ma'abota ilimi shine da abin shi. Ƙarancin ilimin nashi ya haifar mai da haka. Tash'ur al-qari aw al-mustami' bi ihtiqar al-alim, ko kuma ya zo da kowace irin ma ibara ne wadda za ta sanya mai karatu ko mai saurare ya fahimci kana ƙasƙantar da kana raina wannan malamin ne kake ma gyara. Duk ibarar da zaka zo da ita za ta ba da saƙon kana walaƙantar da wannan malamin ne, ka zare ta daga cikin nasihanka. Aw taqlil min sha'ani, ko kuma kana karantar da al'amarinsa. Karatu bai da wani karatun kirki. Allah bai da wani karatun kirki, haka zaka. Saboda malami da kake ganin sa ko wala ya iya jan, ya iya miki. Wala in zai condemning ɗinka ko wallahi zaka sha mamaki. Shi yasa gada kai da ka samu matsala da wani malami mai hawa mimbari. Billahi allazi in shi dan ta ja shi ya hau kanka ko na rantse sai ka raina kanka.
Gaskiya.
Kuma wallahi ta zo kunnenka. Billahi allazi zaka iya ba da komai dan ka fanshi kanka. Ai harshe da kake ganin sa ka bari kawai. Allah ya ba mu ikon tsare shi. Aw ka qaulihi, ko kaman fadansa, wa hadha yadullu ala jahli bi hadha al-ilm. Wannan yana nuna bai san fannin nan ba, bai iya ba, bai da ilmin ulumul hadis. Da yana da ulumul hadis, why would he comment this way? Ba a karanta hadisi haka, ba a kaza, ba a kaza. Dama ka haddace Alfiyatu Suyuti ɗinka, to kaga ko dole sai ka dinga taka tsantsan misali. Ko ka haddace Alfiyatul Iraqi, ko ka haddace Al-Ulul Maknun,